Haka yake wa sahabbansa alaihi salatu wassalam ridwanullahi alaihim, don ya koyar da su in ya ga abin da ba daidai ba, ko kuma nuna musu ga yanda ya kamata a yi, sannan kuma da tallafa rarrauna da kuma nuna musu duk inda za a yi tafiya ta rarrauna ake yi, ba a tafiya masu ƙarfi, domin aka yi ta rarrauna mai ƙarfi ba zai cutu ba, amma aka yi ta mai ƙarfi to rarrauna zai cutu. To shi ya sa alaihi salatu wassalam yake wannan. Sai ce wa kana sallallahu alaihi wasallam askatan nas, ya fi mutane kawai, wato kawai shi shiru. Duk inda za ka same shi alaihi salatu wasallam da shi shiru ike, ba mutum ne mai yawan magana ba alaihi salatu wassalam, shiru ne mafi yawan wato lamarin rayuwarsa. Domin daga cikin wanda baya so alaihi salam, daga cikin wanda aka lissafa annabi baya so a duniya shine asarsaru na masu yawan kauɗi, yawan magana. In dai mutum yana da yawan magana to annabi shi baya son wannan, to da haka shi yafi kowa shiru. Sannan wa ablagahu, kuma shine mafi balaga wajen magana min gairi tadwilin, ba tare da tsawaitawa ba. Maganarsa alaihi salatu wassalamu akwai balaga a ciki, don Allah ya ba shi jawami'ul kalim. In ya tashi jera magana zaka tarar magana ce mai balaga. Suna Abubakar radiyallahu anhu yana cewa shi nasabi ne, wato ya san nasabar Larabawa, ya shiga ƙabilu daban-daban, to amma bai taɓa jin balarabe mai magana balaga mai ratsa ɗan adam ta keta shi ta taɓa zuciyarsa ta kuma sarrafa shi ba irin ta annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam idan larabawan Tahama suka zo zai musu magana wacce ta dace da su, idan na Najd suka zo zai musu magana wacce ta dace da su, idan zai magana da talakawa alaihi salamu zai yi ta dace da su, idan zai magana da sarakuna zai magana ta dace da su alaihi salatu wassalam. Sai da haka akwai balaga a cikin maganarsa, duk lokacin da ya faɗe ta sai ta ratsa, kuma ya faɗi kalma ɗaya sai dai a laftin raƙuma da ita, in dai masana ne za su ɗauka su tabi. Misali akwai inda annabi alaihi salatu yake cewa ni'matani magabunin fihi ma kasirun minan nas as-sihhat wal farag. Kaga duk abin da ake nema wajen magana ya ƙunshi a wanda yake ni'ima biyu, magabunin fihi ma kasirun minan nas, yawancin mutanen duniya asarar su suke yi, ba sa ci riba sai dai faɗuwa. Sai ce lafiya da faraga. To kaga wannan sai ke laftin raƙumi akan sharhi akan wannan iya kalmomin da ya faɗa alaihi salatu wassalam. Sannan a irin maganganunsa alaihi salatu wassalam yana cewa lokaci in ya tafi a cikin al'ummar za a samu ibilin mi'a la tajidu fiha rahila, raƙumi 100 amma ba mai iya ɗaukar laftu. In ka kalli raƙumi an yi shi ne ya ɗau laftu, ai tafiya da shi mai tsawo, to yake amma za a samu 100 ba wanda za a iya jingina iya ɗaukan ko da gwamma. Me ake nufi wannan lalacewa? A zama ba a da amfani. Sai ka zo ka tadda mutane birjik amma ka ɗaga su ba mutum ne. Kaga kalma guda ɗaya faɗa. Haka kuma yake yi ko an taka da'a alaikumul umamu tada'il akalati ala qas'atiha, sun je kiris duniya ta ta a kanku kamar yadda masu cin abinci suke wato a cikin kwano. Sai sabai suka ce a min qillatin nahnu yawma izin ya Rasulallah, saboda rashin yawa ya ma'aikin Allah za a yi mana haka? Sai ce innakum yawma izin kasirun, ko a wannan lokacin kuna da ɗimbin yawa, illa annakum gwasa'un ka gwasa'i sairi. Kaga kalma balaga ce, gwasa'un ka gwasa'i sairi, kun zama ture na kan ruwa. Turan kan ruwa ba shi da baya cin wuta, ko zuwa kai ka kunna a kan ruwan da ba shi da tasiri, ko an ka ɗauko shi ya bushe in ka kunna ma ba cin wuta yake ba, kaga ba shi da mamora. Kusan kamar da Bahaushe yake cewa tsarin kalwa, to haka mai ce musulmi za su dawo, ba abin da za su iya hasala a duniya. To kalma ce guda ɗaya, gusa'un ka gusa'i sairi. Yanzu ka kalli musulmin duniya da wannan kalmar da ya faɗa alaihi salatu wassalam, za ka ga harkar noma gaba ɗaya ta duniya ba abin da musulmi suke yi. In kwa za su yi noman ya ci gaba, to dole sai dai su dogara da bature. Shi zai ba su taki, shi zai ba su iri mai kyau, shi zai ba su magunguna na feshi, shi zai ba su na'urorin da za su yi musu aiki. Amma ban da wannan ba za su iya komai ba. Sannan ka ɗauko kiwon lafiya, za ka tarar ba sa iya komai a duniya. Duk abin da za su yi da na'urorin kiwon lafiyar da system ɗin kansa, tsare-tsaren kiwon lafiyar da kula da ita, sai ga na bature ne. In ka zo ka ɗauki tattalin arziki, Za ga harkar kasuwanci da bankuna gabaki ɗaya ba abin da musulmi suke yi a duniya gabaki ɗaya yau sun dogara da bature. In ka ɗauko ɓangaren ilimi, za ka tara duk system ɗin karatu gaba ɗaya tun daga kindergarten abin da ya tafi har post doctora, za ga tsarin bature ne gabaki ɗaya, musulmi ba su da komai a wannan. Sannan in ka koma ɓangaren sana'o'i, za ka tara ɓangaren sana'a da kamfani da abubuwa gabaki ɗaya musulmi ba su da wani abu nasu. In ka koma ɓangaren yaƙi da kariya tsaro, za ka tara aikin soja gaba ɗaya na duniya musulmi ba su da hannu a ciki, sai dai su koya. In ka koma tsarin tsaro na farin kaya da tsaro na 'yan sanda, za ga system ɗin gabaki ɗaya babu wanda musulmi suke da hannu a ciki, sai dai su koya su karɓa a gurin wani. In ka koma zamantakewa ta ga makoci da makoci, zaman mahaifi da ɗayansa da iyali gabaki ɗaya, shi ne ya kusan rage mana shi ma gaba ɗaya yanzu ya kusan tashi daga wannan. Makotaka ta mutu, tsarin wato tarbiyyar 'ya'ya ya mutu, iyaye sun ga 'ya'ya suna da 'yanci, komai shi ma ya haɗe ya lalace. Iyali na gidaje da usra za ka tarar babu abin da suke rayuwa a kansa na manufa, sai dai kawai su samu abinci. To da ka ce ga wani abu da iyalin gidan wani ba su yarda da shi ba, wannan ba darajar su bace, ba mutuncin su bace, yau ya wuce a cikin musulmi. To in ka tattara ka dubi wannan kalmar gusa'un ka gusa'i sairi, kun ga ta ƙunshi wa'annan gaba ɗaya. Wannan kuma zuwa za a yi ta fitarwa, a yi ta fitarwa. Komai ka taɓa musulmi ba shi da wani abu nasu, ba a iya komai sai kawai san duniya. Ula'ika hum khairul bariya da Allah yake faɗa, an kai to duk musulmi sai ga ba shi da siffa ɗaya. Wa'incan da aka ce ula'ika hum sharrul bariya, sai ga kuma duk abin da waɗannan suke so wa'incan ne suke musu. To saboda haka wannan balaga ce ta Annabi alaihi salam, shine ce ablagahum min ghairi tadwir. In ya tashi faɗar magana guda ɗaya zai faɗa ma sai ganta sai talabcin raƙuma, kuma in ya faɗa lokacin sai ya juye ya zama masalu har ila yawmil qiyamati. Haka za a ci gaba da yi. Lokacin da Badar ta faru aka dinga ɗauki ba daɗi da gumurzu ya gumurzu, yaƙi ya murtuke, annaba sai kalli gurin sai ce al'ana hamiyal wa'isu. Kaga ya zama karin magana har ila mulki qiyamati, al'ana hamiyal wa'isu. Yasa da yana za a yi maganar an yi gumurzun yaƙi sai a ce jarat harbun hamiyatul wa'is. Haka Laraba ne suka ya zama karin magana Laraba, kuma dole zai magana ƙwararre inda ya tashi irin wani dole irin ta zai saka. To shine yake gaya mana yana da balaga wajen magana alaihi salam. To da Qur'ani ya zo da balaga ta gagaru kowa, to wanda aka sauko da Alqur'ani zaka tadda shi fa da balaga. Kuma yana cewa ana afsahul arab bai da annimin Quraish, ni na fi dukkan balarabe fasaha, yake sai dai kuma ni daga Qurayshawa nake. Da ilimin balaga shi yake kira ta akidul madhi bima yushbihu zamma. Idan ka ji an ce sai dai ni, da wanda aka yaba kuma aka ce sai dai, za ka tsammaci shi kaza a faɗa. To wannan a tsarin balagar larabci ana ce da shi ta akidul madhi bima yushbihu zamma. Za a ƙarfafa yaban ne da abin da za ka tsammaci da zargi za a shigar ko na ƙasa. Da yake bai da annamin Quraishin, sai da ni da Quraisha yake, ya ƙara ɗaga martabar fasahar, domin Quraishi sun fi kowa fasaha a cikin Larabawa gaba ɗaya. Sai ce kuma urditu min bani Sa'ad, kuma shayar da ni daga Banu Sa'ad aka shayar da ni, kabilan na Halimatu. Su ma ya koyi jazala ta magana da nasa'a ta magana da raunak na magana, sannan kuma ya koyi na Qurayshawa rau'atul jamali, irin yadda magana take da shi, duk ya haɗa da wa'annan alaihi salatu wassalam. Sannan ga baiwa da Ubangiji subhanahu wa ta'ala masa tasa ta ƙashin kansa akan harshen wanda yake iya fahimtar kowace irin ƙabila in ta zo magana. Yanzu misali mutanen ƙasar Yaman in sun zo su larabcinsu ba sa cewa alkitabu, sai dai ce im kitab, maimakon al sai a ce im. In an zo a siyam sai ce im siyam. To da irin wannan suka zo gurin Annabi alaihi salam sai ce laisa min im bir, im siyam fi im safar. Kaga yi musu daidai da lahajar su, laisa min im bir. Inda larabcin Quraisha ne sai ka ce laisa min albirri asiyamu fi safari, sai ce laisa min im bir fi im siyam fi im safar. To yi magana da yadda suka gane. To yana da balaga alaihi salatu wassalam. Sannan wa asanahum bikra, shine mafificin su wato murmushi.
Da sakin fuska da albishir. Sai Annabi alaihi salamu kullum baya yadda da wato firgita mutane a sa shi dawa. Shi yasa yake cewa da mu yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunfiru. In ka duba Annabi alaihi salamu, duk abin da zai faru ga wani, in za a zo a soki wannan, to Annabi alaihi baya kallon janibin su kan sai ce a ba shine wane mai abu kaza ba. Duk mutane sukan kalli janibi na muni, amma shi Annabi alaihi in kan mutum yana da janibin muni 100, to Annabi alaihi ba zai kalli wannan ba. In ka faɗi wannan, shi sai ɗauko maka janibi ko da guda ɗaya ne alheri, ce ba shi ne mai abu kaza ba, to mai wannan ku a zarge shi ko kuma a ɗauke shi ba mutum ba. To wannan shi haka Annabi alaihi salam yake, wanda kuma wannan ɗabi'ar ita ya kamata mu koya, ita ya kamata mu ɗauka a wannan mugun zamani namu na yanzu, da mutanen yanzu ba sa neman janibin alheri ga jama'a. Duk abin da mutum zai ɗari ba ɗaya na kirki, ran da guda ɗaya na rashin kirki shi za a riƙe a ɗaga a yi ta yaɗawa kuma a rusa wa'yancan abubuwa. Wannan ba ɗabi'ar Annabi wuce alaihi salatu wassalam. Ɗabi'ar sa a sanuhum bishra, kullum albishir yake mutane, baya borantar da su, baya kuma firgita su, isa su su dawa, ya tsorata su akan abu ko ya ɗauko abin da ba mai kyau ba ya ci gaba da nunawa. La yuhawiluhu shay'un min amri dunya, babu wani abu daga cikin al'amarin duniya da yake gigita Annabi alaihi salam, babu shi. An ce shi ne sanadin ma saukar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, sahabban nan sun girgiza mutukar gaske, domin Ubangiji da kansa ya faɗa wa zulzulu zilzalan shadida, sun girgiza girgiza matsananciya. Ta kai Annabi alaihi salam ya ce da sahabbai, idan akwai mutumin da da daddare zai zaga gefen gwallo idan me ake ciki zai ba shi labari, zai masa addu'a idan makocinsa aljanna. Aka rasa wanda zai iya tashi saboda firgita. To wannan lokaci da aka shiga, sahabbai suka firgita da kyau, in mutum ya ga inuwarsa sai ya tsorata. Munafukai suna cewa ai wannan daman an yaudare su kawai, an ce Allah zai taimake su, gashi ba a samu kowace irin nasara ba. To Annabi alaihi ya zo wani kurman dutse ya tsare inda ake ramin. Su Salmanu radiyallahu anhu su ko sai ga masa ya taho, da ya zo ya karɓi mugirbin alaihi salatu wassalam, da ya ɗaga ita ki dutsen sai wuta fau, sai ce Allah bani nasarar gari kaza. Sai munafukai zai ce kaga a nan an rasa yadda za a yana wata da'awa wai an bashi nasarar gari kaza, ya samu ta nan ma mana. Ya sake yin na biyu, ya sake na uku, shine ya fasa dutsen gaba ɗaya, aka ci gaba da aiki. A nan ne Anas radiyallahu anhu ya ga duwatsu an ɗaura su a ƙarƙarin Annabi alaihi na dama da na hagu, ya tambaya aka ce kwanansa uku bai sa ko ƙwaya a bakinsa ba alaihi salam. To duk wannan rikicin da aka yi na Madina da Ahzab da suka zo kabila wajen 12,000 suka wa Madina ƙawanya. Sannan Yahudawan cikin Madina kuma suka warware alkawarin zaman su da Annabi alaihi salam, wanda a wannan lokacin Annabi alaihi ya sa an masa ƙididdiga an san sa. Musulman da suke Madina ba su kai rabin, kusan 1/3 Yahudawa ne. To kuma ga wata kabila 12,000 ta zo ta kewaye garin, gane su kuma sun warware. To da haka hankali ita shi. To amma dukkaninsu babu wanda ya ga alamar firgita ko kiɗima ko gigita ko damuwa daga fuskar Annabi alaihi ko a cikin ayyukansa. Sai yasa Allah ya ce na ɗaga muku wannan, ku koyi da shi a irin wannan halin. Shine la yuhawiluhu shay'un min amri dunya, duk abin da ya shafi duniya baya gigita Annabi alaihi salam. In wata matsutsiyar duniya ce ta zo bai damu da ita ba, in wani hargitsi ne zo bai damu da shi ba, in wani mai mulki ne zo ba damu da shi ba, duk dai abin da ya shafi na duniya baya firgita shi alaihi, zai ɗauke shi daidai yanda yake ya mu'amala da shi. Wa yalbasu ma wajada min al-mubahi, yana ɗaura tufafin da ya sawwaka na daga halak. Duk tufan da yake halak ne in ya sawwaka, in ya samu kawai sai ya ɗauka ya ɗaura. Baya cewa shi sai tufafi iri kaza, sai na manyan mutane, sai na kaza, a'a, sai ya ɗaura kowane irin ya samu. In aka samu alawayyo a sa, in ma na muzu aka samu sai a sa, in aka samu shadda a sa, in ma ne duk dai abin da ya faɗi samu kawai alaihi salatu wassalamu zai sa. Wayar kabo ma yumkinuhu, kuma yana hawan duk abin da ya samu dama, ya wato Allah ya hore masa ya samu, yana hawa na abin hawa. Kamarratan farasa, wani lokacin Annabi alaihi yana hawa doki, Wa marratan ba'iran, wani lokacin Annabi alaihi salam yakan haura raƙumi. Wa marratan bagalatan, wani lokacin kuma alaihi salam yana hawa bagala, ita ce alfadara. Dama yana da raƙuma, akwai a cikin taguwarsa akwai alkuswa, akwai al'adba, yana da su gasu nan. Ɗaya daga.